A muna da wata sanarwa ai kaɗan kafin mu ci gaba wanda za mu
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na yi murna ƙwarai da ganin yau muna nan mun sake dawowa nan Kangere. To, alhamdulillah, wato ko da yaushe ina yin addu'a ma malamai daga Bauchi da shugabanninsu masu sake fuka-fukan wa'azi suna shiga lungu-lungu ɗin nan. Wato wani babban alheri ne a shiga cikin ƙauyuka ana yin wannan wa'azi ɗin. Alal hakika a mutanen ƙauye in ba an zo an masu wa'azi ba, ba su fahimtar wannan abin na faruwa a alƙarya. Wataƙila inda za su je alƙarya su ga wani irin gagaruman taro, ka sai su tsaya nesa su ce ko me ake yi oho. Don haka ne addini yana bin mutum har cikin ɗakinsa ne, ba shi yake a wato ba wai mutum ne zai je fatawan addinin ba. Ku tuna sahabbai su ne suka tsallako suka ƙetare ruwa suka yada addinin nan a ƙasashen Afirka. Inda sun zauna a yaushe addinin zai iske mu a nan? Don haka a ce wajibi mu ma mu yi haka nan. Don haka ne ina fatan Allah ya saka maku da alheri wannan ƙoƙari da kuke yi. Ina fatan kuma ku kara shiga dai kauyuka, ko mai kasawan kauye ku shiga wajen. In mutum kaɗan ya fahimta, kada ku ce a'a ai nan waɗanda suka fahimtan kaɗan ne, ko kuma a'a ɗan garin kaɗan ne. A'a, tunda kuka sani akwai abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da Annabi yana sha'awan ashrafu Quraish, wato manya-manyan Qurayshawa su zamo musulmai. Ya zo yana ta wa'azi, ƙarshe har makaho ya zo ko yana neman Annabi ya fahimtar da shi, ya karantar da shi abin da Allah ya aiko masa. Annabi ya ga bai ɓata lokacinsa akan wannan makafo, ko ma in ya fahimta me zai yi, me zai kari mutane. Annabi ya shiga a ƙoƙari yana jawo hankalin ashrafu Quraish. To nan da nan sai Allah ya zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kau da kai barin wannan makafo. Yace me?
Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma.
Wato a lokacin da ya zo ya dami Annabi da kira, afasa sai Annabi ya ɗaure fiska, wa tawalla, ya kau da kai barin wannan makafo. An ja'ahu al'ama, duk makafo ya zo masa sai kau da kai. To kaga a nan wato Annabi yana gani in waɗannan mutane sun musulunta addini zai sami ƙarfi. To wannan tsari ne na Allah. Sai Allah ya ce masa mai?
Wa ma yudrika la'allahu yazakka.
Allah ya ce ka bar ganin waɗannan ya Muhammad, waɗannan timbers, wato manya-manyan katako da kake ganin nan, ana ka sani ko makafon ne kawai shine zai tsarkaka ko kuma shine tsarkakeke, waɗanda kake sha'awan nan banzaye ne. To don haka ne a ce kada a raina kauye, kada a raina waɗanda suke ƙoƙari a kauyen, a shiga wajen a fahimtar da su. Kauyuka suna kiran juna ne. In ka je wani ɗan kauye gida biyu, sai ka ga kauyukan da suke kusa kusa wajen duk za su taru su saurare ka. Don haka ne kada ku yi kiwiya, wannan aiki ne wanda an ka azama dukkan musulmi.
Tunda Allah ya bashi ya fahimci addini, to wajibi ne ya tashi tsaye, ni'iman nan da Allah ya bashi ya ɗanɗana na addinin musulunci, ya yi ƙoƙari kuma wani ya same shi. To don haka ne waɗannan ƙauyukan a yi ƙoƙari a shiga. Su kuma mutanen ƙauyen, in kun gane, kada ku zauna, kuma ku yi ta shiga ƙauyukan kuna karantar da ƴan uwanku, da haka addinin musulunci zai gama ko'ina. In kun tuna baya kaɗan hakan nan, da ba haka muke ba. Wato a ce akwai gyara, wato Alkur'ani shi ke gyara mutane. Ku duba lalacewar Larabawa, kada ku yi tsammanin su tun farko an halice su akan shiriya ne, sun fi kowa lalacewa. Yadda tun lalacewanka ya kai sun wuce wajen. Amma da Alkur'ani ya abin nan ya zo, suka zamo sun fi kowa gyaruwa, sun fi kowa basira, sun fi kowa fahimta, sun fi kowa sani ya kamata. To ashe mu ma in mun riƙe Alkur'ani haka ne, za mu zamo gyararru masu fahimta, masu haɗin kai, masu tausayin juna. Don haka ne in mun duba su Larabawa da ba san komai ba sai hira da abin nan, faɗa da ƴan uwansu kawai, faɗa wanda bai da asali, ko ya fi ƙarfin wani ya buge shi, ko kuma a je ana ta yabon mata, sajjad hurairata anna ma tukallimuna, ya ce jahlan bi ummi khulaydin habla man tafilu, kace mahaukata. An sami wata mata sunanta Huraira, an je an tsaya a fage ana ta yabonta, ana ta kirarinta, hirkaulatun funukun durmun marafikuwa ka anna ahmasaha bi shauki munta'ilu. Wato yadda yake sifanta mata, ina jin duk hiran da muke yi a kasan nan babu wanda zai iya sifanta mace kamar yadda su suke sifanta mace duk lalacewa. To amma yanzu a nan in abin nan babu anda zaka ji irin wannan yanzu a ƙasashen Larabawa. To don haka ne duk lalacewan da muka yi a nan muna iya farkawa, da sauran kukuwa da ake ta yi, da damben da ake ta yi, da nishaɗin da ake ta yi, da sauran lalacewa da wajen hira da ake wasa tare da 'yan mata, duk gaba ɗaya wannan addinin musulunci in ya zo sai ya gyara mutanen, ka yi tsammanin ba su taɓa yi ba. Don menene? Don mun ga alaman hakan a wajen waɗannan Larabawa ɗin. A dama Laraba in sun zagi mutum su ɓace shi, har zuriyansu gaba ɗaya sai sun yi bakin jini, haka kuma in sun yabe ka. To menene ba a yi a nan ɗin ba, a wake-waken banza, a zagi mutum a yabi wani. To a ce mu ma za mu gyaru, mu riƙe Alkur'anin mu gani. Yanzu ko ba a nan ake cewa wani ne wani mutum ana kiransa Abdu Karo, aka yi zaginsa, Allah ka gaina firlita da firlita ninin Abdu Karo, hore balbe lanya hore isa, duk Allah ka ji mugun zambo, balbe lanya hore isa, wato ya nuna bayi da wuya. Eh, bayi da wuya, wai sai da aka buɗe kafaɗansa aka soka kai. To kaga waɗannan duka wake-waken nan na ɓatinci su ma Larabawan sun yi su. To don haka ne a nan lokaci ka an ce ga wuri ya canza, in wa'azi ya rasa waɗannan wurare. Yanzu na tuna wasu Fulani waɗanda suke in an yi aure, haukan da ake yi a wajen da shaɗi da buge-buge da ihu da ƙwace matan juna, sai ga shi nan Fulani in sun yi aure maimakon waliman da suke yi sai su yi walima da wa'azi, kuma a yanka bijimi. Allah ne ya kawo wannan. To waɗannan wuraren babu makararren wuri kamar wannan lungun mu ɗin nan. Makararren wuri za a tafi ba su san ana aga nufa ba, za a tafi ba su san ana tafiya ba. To don haka ne a in an shiga an je an same su an fahimtar da su, shikenan. Har gobe dattaban su suna gani kamar lalacewa, su ba ɗarika suke yi ba, mugun al'ada ne kawai ya same su, da girman kai da gidahumanci. Mutum bai san ana ya fuskanta ba sai yana ganin shine mai wayo. To gaba ɗaya waɗannan, wato in ba Allah ya shiryar da su ba, gaba ɗaya su bace su ne, addinin bai dame su ba. Mutum zai kwana 10 bai wanka ba. Ɓe lootata, ɓe lootataako, in ji Shehu Usmanu, fa woɓɓe maɓɓe hufriniiɓe. Shehu Usmanu ya ce ba su wanka, ba su wanki, ya ce wasu malamai ma sun ce kafirai ne, ko sun yi sallah a banza ne. To, don haka ne a nan mutum zai yi sallah tare da borgonsa da yake rubuwa da matansa, ya yi sallah da riga wanda yake yagaggiya, wanda yake da dauda, da ita za a yi sallah. Baya ɗaukar rigansa mai kyau sai in zai je anguwa ko kuma zai je kasuwa ko zai je buki. Ka duba fa, ba ruwansa da muhimmancin sallah. To don haka ne a ce innan nazafata min khuluqi taqiyyi kama innal khaba'isa min akhlaqi kuffar. Tsafta yana daga cikin ɗabi'a ne na masu tsoron Allah waɗanda suke riƙe da addini. Kamar yadda kuka san dotti da dauɗa da kazanta ɗabi'a ne na kafirai. Don haka ne a yi ƙoƙari a fahimci addini don a san mutane. In ka fahimci addini, a inda duk ka shiga anda musulmai yake, ka je gida ne, kai ba bako ba ne. Amma in baka fahimci addini ba, kana barin gidanka kana shiga cikin Bauchi, shikenan ka fara nadewa. Ba abin da ya zaga ba kauyanci ba ne, rashin sanin addini ne. Don waɗannan yana ganin su bare ne, don menene shi ba addini a wajensa, don haka ne su a wajensa bare ne. Amma in ya san addini, shi ɗaya ne daga cikin su. Don menene yana samun su zai ce assalamu alaikum, za su kuma amsa, ya bai kowa hannu ya karɓa, kaga ka zamo ɗan gida. To addinin musulunci kenan. Don haka ne Allah ya taimake mu. Kuma kullum wa'azi shi ke raya addinin musulunci, shi ke raya mutane ta wajen addini, kamar yadda Muhammad Tukur ya faɗi a yanzu. Kun saurari wa'azinsa, kun saurari fasahan da yake kunshe, ko da yake asalin Sokotawa gaba ɗaya masu fasaha ne. Don haka ne in kun saurari wa'azinsa, ku sake sauraron Habibu Kaura ku ji. Duk kowane mutum ya yi wa'azi, sai dai in ta ɓaci fasaha ta shiga jeji kamar su Sudiyar Taye. Don haka ne wannan, amma dukansu Sokotawa masu fasaha ne. Don haka ne kun saurari yadda karatunsa yake, wasu kila ba su fai saninsa sosai ba. Kuma har yanzu ya jama'atar musulmi, wato kamar yadda ya faɗi, babu jibaran wani a cikin haɓakan ƙungiyar Izala, jibara ne na Allah. Allah ne yake son ya ɗaukaka addininsa, na nesa ya fahimta, na kusa ma ya fahimta, na kauye ya fahimta kamar yadda na gari ya fahimta. Wannan sai Allah ya kawo wannan abin. Ana ganin kamar ya motsi ne, yaya abin yake, gashi nan dai kam har ya zamo dai kowa ya fahimci anda an kanu ba. To wannan wanda duk ya ɗauka dibaran wani ne, don haka bari ya karya shi, to zai karye a farko. To ko da yake abin nan, abin da duk mutum ba don Allah ya yi shi ba, shi ba zai nasara ba. Don haka ne kukan ga wasu sun yi ƙoƙari, wasu malamai da wasu shugabanni sun yi ƙoƙarin karya ɗarika, sun yi ƙoƙarin kashe ɗarika, ɗarikan ta mutu. To amma su ma sai suka mutu, sai aka yi mutuwan kasko. Kaga a nan wato na tuna wani ya je abin nan a lokacin yaƙin Tabuka, ya ce ma Annabi, ina son ka mani afuwa zuwa wannan yaki, a dalila kuwa na yi amarya, kada a je a kashe ni a ban yi ko kwana 7 a ɗakin amaryan ba. Annabi ya ce je ka, amma mutuwan da kuke gudun nan a inda kuke duk za ta iske ku, walau kuntum fi burujin mushayyida. Sai ya koma gida, yana isa gida sai ya ga mata a tsaye ana riƙe da taɓarya. Sai ce ma za hada? Aka ce maciji ne. To shi ne kawai namiji a wajen. Sai kuwa ya amce taɓarya a hannun mata, yadda ki maciji, ya ci da macijin take suka mutu a wajen. Maciji ya mutu, shi ma ya mutu. To haka wasu malamai, ɗarika ta mutu, su ma sun mutu.
Don haka ne ba sai na ƙirga malaman ba, kowa ya san su. Zan iya faɗi kaɗan daga ciki ba tare da na damu ba, kamar su Sidi Taye, kamar su ne su Gumbi, wanda shi ne farkon muka fara wa'azi da shi na sukan ɗarika da nuna kuskurenta da ɓarnanta da ɓacinta. To gashi yau da shi da ɗarika ta mutu, shi ma ya mutu. Don haka wannan shine zan buga maku misali da su biyu. Don haka ne a nan, ai jama'atar musulmi, kun gano wanda duk yayi abu ba don Allah ba, babu ranan da zai tsere, babu ranan da zai nasara, babu ranan da zai gwaninta. Don haka ne a duk abin da za ka yi, ka yi shi fi sabilillahi. A kuma har yanzu kullum in kana yin wani abu, kada kai ta tunani a cikin abin nan zan nemi abinci, zan nemi wani abu. Abin nan Allah ya riga ya lamunce maku, ya ce nanu kasamna bainakum menene nanu
نحن قسمنا بينهم معيشة.
Bainahum.
نحن قسمنا بينهم معيشة في الحياة الدنيا. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Don haka ne a nan Allah ya ce na raba abincinku da abin da za ku rayu da shi duk gaba ɗaya a duniya. Wannan na riga na yi wannan aiki na gama. Duk abin da kuke yi, yau za ka yi ta ƙoƙarin samo abin da aka lamunce maka. Ka bar abin da aka ce ka nema shine neman rahama na Ubangiji. Shine Allah ƙarshen ayan Allah yana ce rahama na Ubangiji ya fi abin da kuke tarawa ɗin nan. Don haka ne a ce in ka zamo kana aikin Allah, a cikin aikin kana tuna menene zaka samu ko me zaka ci. Wato wasu suna kawo wasu maganganu sai ina gani kamar gaskiya ne, ba nasi ba ne, amma ina gani kamar gaskiya ne. Wato a suka ce wato malamai ba na sunna ba, malaman banza da zaurawa su ne suka raba kwaɗayi kashi biyu. Malamin banza ya ɗauki rabi, bazaura ta ɗauki rabi. To a inda suka kasa suka raba nan, kura ya zo ya tanɗe. Don haka ne malamin bidiya ko kuma malami wanda yake ba na sunna ba, shi gaba ɗaya kwaɗayi ne daga sakar kansa har dunduniyansa. Ka duba kura da ya tanɗe wurin da aka ajiye abin, ka duba bai sami lafiya, me kake zato ga wanda ya sami yanki a jiki? To kaga wannan magana ina ganin da gaskiya ne. A ko da yaushe in ka ji Alkur'ani yana tsine ma malamai, to malaman bid'a ne waɗanda suke ba na sunna ba. Kuma har yanzu a farko ana cewa wato malamai su ne suka gaji hasada. To waɗannan waɗansu malamai kake zato har yanzu ba malaman sunna ba ne. Duk in mun saka kalman akan malamai zai iske har sahabbai wanda zai zamo an yi kuskure har ƙarshe. Don haka ne malaman sunna su ne suke karantar da mutane fi sabilillah, ba tare da sun sani ne za su samu gobe ba. Ko da a goben za a bani miliyon, a yau shin nan ina yi ban san zan za miliyon ne a gobe ba, wannan duk ɗaya ne, da samun da rashin duk ɗaya ne. To don haka ne a nan malami wanda yake ba na sunna ba yana fara aiki na Allah, to sai suna me zai samu. To wannan shi yasa suka kada ɗarika, ɗarika ta kada su. An ce akwai wani malami da ya wuce wai wata bishiya, Wai bishiyan tana bautan wani Allah. Sai mutumin ya ɗauki gatari zai je yanke bishiyar. Sai ya sadu da Iblis. Iblis ya ce, ana za ka je? Ya ce, haba, ya za mu bar mai bautan wani Allah? Sai Iblis ya ba shi haƙuri, ya kama shi da ƙarfi, sai ya ɗauki Iblis ya daka a kasa. Iblis ya ce, to yanzu ina roƙonka ka koma, tsakanina da kai a ko da yaushe zan baka dinari 2 kullum. In kai sallah ka ɗaga buzunka za ka sami dinari 2. Ka sai koma. Da gari ya waye ya yi sallah ya ɗaga buzu ya sami dinari 2, ya ɗiba ya zuba aljihunsa. Wace gari na biyu ya samu, na uku ranar sai ya ga babu, sai ya sake ɗauka gatari. Da ya ɗauki gatari zai je ya sare bishiya, sai ya sake saduwa da Iblis. Iblis ya ce, ana za ka je? Ya ce, haba, ana bautan wani Allah, sai na sare wannan bishiyar. Sai Iblis ya ce, a'a, maganan banza, kai ma ba don Allah kake yi ba. Iblis ya ɗauke shi sama ya buga a kasa, bayi da nauyi. To don haka ne wannan kissa ce, amma tana da kyau, tana kuma fahimtuwa ga masu fahimta. Wato inda ya ci wannan dinari biyun nan, to da ya yi aikin Allah. To sai ya ci aikin Allah, ya zama yana aikin dinar. To wannan shi ya sa wato aka kada ɗarika, ɗarika ma ta kada mutane, sai suka yi mutuwan kasko. Wato zan kawo misalin mutum ɗaya, ana kiransa Alhaji Rayyan, mutumin Rejo, ina jin a ƙasar Sokoto ne ko? A Neja yake. Wannan mutum ya riga Abubakar Gumi daga murya akan nuna kuskuren ɗarika. To shi almajiri ne, yana wa'azin a jefe shi ta nan, a jefe shi ta nan, ƙarshe har Abubakar Gumi lokacin yana alkalin alkalai na Arewa ya fara yi. To sai ya je ya shafa ma Abubakar Gumi, to ya ci gaba da wa'azinsa. Abubakar Gumi ya zo har ya wallafa Akidatu Sahiha. Da Abubakar ya wallafa Akidatu Sahiha aka buga ta jumlatin yadda aka kawo ta, sai ya ce masa, to ka je ka sayar ka sami abinci. Da ya je ya sayar ya sami kuɗi mai yawa, sai ya ce, a to dama me nake nema? Kaga a yanzu kaman babu shi. Karshe abin ya gagara, ya faɗa kwangila. To abin ƙarshe dai a yanzu dai kwangilan kuma ta gagara. To ala kulli halin, a lokacin da duk mutum ya sake yin fi sabilillahi, ya ce zai yi dunya tufatar da kansa ko ya ciyar da tumbinsa, to a ƙarshe fa duk gaba ɗaya sai ya rasa. Ba zai sami na tumbin ba, ba zai kuma sami rahama ta Ubangiji ba. Ya zamo mutumin banza, ya zamo hoto, ya zamo suratan mumassalatan bil ayyi. Wato a nan ku duba yadda ƙungiyar Izala din, duk wani shirmen da ka gani, wani wanda duk ya taso yana sowa ƙoƙarinsa a kashe wannan ƙungiya kawai. Bayan kafuwan wannan ƙungiya an yi dibarbaru kashi-kashi. A wannan zuwa na ƙasar Saudi, wannan bana zuwa muhaji, ina kwance a Jidda, sai ga waɗansu dattabai, malamai ne dukansu, wasu da Kano, wasu da Katsina, suka gaisa sai suka fara hira, suka fara cewa, kai, ƙungiyar Izala in ba don abu biyu ba ko uku da ko mutum yake so dole ya yi Izala. Abin da ya faɗi ya ce, to mun gargaɗi ‘ya'yanmu masu ɗarika su koma Shi'a don su yi faɗa da Izala, har yanzu dai ba su karya ta ba. To gashi nan dai mun sami waɗanda suke jagoran abin, manya-manyan mutane da waɗanda suke ƴan boko, Har yanzu dai an rasa yadda za a yi da ita. Sai ya ce abu ukun nan, na ɗaya dai suna cewa ce Usman ba kowa ba ne, na biyu sun ce Annabi ba kowa ba ne, na uku sun ce iyaye ba kowa ba ne. Wannan shine kawai da ko mutum bai so dole ya yi ɗarika, ya yi izala. To a lokacin suka gama wannan maganganun, sai na tashi na sallama gare su, muka gaisa. To farko abin da na gaya masu, sai na ce masu, to na fahimta ku dai kam malamai ne, za a karu da ku. To ko kuma ta yaya aka yi izala ya shigo maku? Sai ya ce kai, izala ai ba wanda zai ce ba izala a gidansa, tun da ƴaƴansa ko matansa duk suna yi. Sai nake masa, to su wai me yasa ne su suna yi, ko me suka fahimta ku ba ku fahimta ba? Yace ka sani abu in abu ya zamo musiba sai ka ga ya ɗebi mutane da yawa. Sai nake masa, to ina son dan baka labari kaɗan. Akwai wani ana kiransa Tufail, basarake ne a cikin Larabawa. Shi Tufail ɗin nan kamin ya tafi mausimul hajj sai aka ce masa wani ana kiransa Muhammadu ya bayyana, to kada ka yadda ka saurare shi. Tufailu da ya je Makka a Arfa sai ya ga wani mutum yana tsaye yana magana, yana duk an kewaye shi. Sai ce lallai wannan shine Muhammadu. Sai ya koma, ya sake hanya ta kawo shi nan ya gan shi ya koma. Ƙarshe da ya tsaya ya ce to wai mun ki zan bi maganan mutane in bar nawa azancin, don me za a ce ni shugaba ne tunda talaka nan zai sa ni? Sai ce zai je ya ji ko meye. Ya je ya saurari Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A lokaci kaɗan sai ya fahimci a ce gaskiya ne ba a so. Nan da nan ya musulunta. Nace kila kuna da sanin wannan kissa. Sai wannan malami ya ce ƙwarai. Sai nace to don Allah ina son tambaye ku fi sabilillah, wane ne a cikin ku ya taɓa sa kafet na karatun nan na ƙungiyar Izala, ko kuma ya je a inda suke wa'azi, ko ya yi hira da wani malami daga malaman su? Sai suka kyau. Nace ina roƙon ku to Allah ku gaya mani. Sai da ya ce gaskiya ne, ni ban taɓa sauraji nake yi. Nace to ya kamata kai ma ka zamo kamar Dufailu. Kaga yaran ku su sukan je su ji, shi yasa sukan fahimta. Nace ni ɗin nan na saurara so da yawa. Sai ce daga ana kake? Sai nace ni daga Lafiyan Bare Bare nake. Sai ɗayan sai ce man to wa da wa ka sani a Lafiya? Sai nace na san malam wane, na san malam wane, na ƙirga malamai sun kai biyar. Sai ce yi. Sai ce lallai na tabbata kai mutum lafiya ne. Sunan ka me? Nace Ahmad Adam. To muka koma wani fage kuma na ɗauki abubuwan da suka faɗi ɗaya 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 ina warware masu. Wato ƙarshe malamin nan duk gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Sai suka ce mani to ai da an ce akwai wani babban su soja ne yana Jos. Ka taɓa zuwa wajen wa'azinsa? Nace ƙwarai kuwa. Na taɓa halartar wa'azinsa ba ɗaya ba ba biyu ba. Na taɓa jin yana ce kaza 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 kaza, na kuma jera mazo. To Allah ya taimaka har muka rabu ba su fahimci ni ne waye ba. Kuma muka dinga maganganu na ilimi har mu wani hamayya ya shiga tsakanin su akan cewa in ka je haji ka sai wani kaya bai halalta ba, haram ne. Ɗayan kuma ya ce ya halalta. To sai ya ce mani, Ahmad Adam, ka ji mani wannan magana. Na ce masa a wannan mutum bai da hujja. Yace yana da hujja. Sai kawo wani baiti daga cikin makama. Na ce ai littafin ɗan kama ne. Sai ransa ya ɓaci. To kun ga abin nan, wato wasu gaba ɗaya sun hana kansu fahimta. Don haka in an shiga kauyuka mutum ko yana kin ji zai ji. To A shi addinin musulunci ana kinsa, ana kinsa, wata rana sai ya ci gamma mutum. Wato akwai wani makwabci na a Jos yake, yana tafiya, yaronsa ƙarami yake, "Baba, ni kan duk kullum abu ɗaya kawai nake tunawa raina ya ɓaci." Yace, "Menene?" Yace, "Baka rabu da shirka ba." Sai ce, "Kai ɗin nan ka san shirka?" Yaro ƙarami ba. Me shirka? Sai kama carbinsa, sai nuna masa karurai, ya ce waɗannan su ne shirka. Da ya je gida sai ya ɗauko yaron ya zo har gidana da carbinsa ya tsinke su a gabana. To kun ga kowa yadda wa'azi ke shigo masa. To don haka ne mu ɗin nan dukkan mu mu yi abu fi sabilillahi. In mun yi fi sabilillahi, Allah ne ke arzikawa, Allah ne ke karewa. Ku tuna ba akwai lokacin da ba mu isa mu tsaya nan mu yi wa'azin ba, sabila da an muna na sifan mu, ba a so gaba ɗaya a saurara, a ce sharri ne muke zuwa da shi. Kun ga har yanzu mun sami freedom. To don haka ne a ce a lokacin da ni ban fara wa'azi ba, ga yadda nake ganin mutane daban, a yanzu sun canza a idona. A farko kullum nakan zaci waɗannan waɗanda suke jahilan nan ba su yi karatu ba, su ne kawai suka ɓata addinin musulunci, ba sun addini gaba ɗaya. Sai da na fara wa'azi sai na gano su ne ma masu son addini, a ce ba a gaya masu gaskiya ne suka zo ba san Allah za su riƙe ba. Masu kin addini su ne malamai, suna ganin an doki hanya ɗaya sai ka ga wannan ya balle yayi nan, wannan ya balle yayi nan, wannan ya balle yayi nan. Don menene? Don ba za su yadda a ja mutane akan gaskiya ba. Don haka ne kuna jin Allah yana ji awwala kafirin bihi inna a ce malamai ne abin nan.
ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا فإياي فاتقون.
To wannan aya tana magana ga malamai ne. Lokacin da Alkur'ani ya sauko akwai malaman Yahudu da Nasara. Allah yana cewa ku muke zaton nan da nan za ku fahimci Alkur'ani, kada ku zamo awwala kafirin bihi, kada ku zama farkon waɗanda za su zamo kafirai su ki yarda da Alkur'ani. To waɗanda su ba su san Taureta da Injila su kuwa su yi yaya? To don haka ne a nan har yanzu muna ce ma malamai masu wa'azi kada su zamo farkon masu kafirta. Don menene? Don kawai son zuciya, don kawai neman abinci, don kawai neman suna. Suna kafiwa, abinci kafiwa ci, ko meye rayuwa ne fa na duniya. Wace irin riga kake so ka sa, wani irin gida kake so ka shiga, wanda wasu jababira wal utat waɗanda sun shige shi tuntuni, waɗanda in rigan sun sa shi tuntuni. To kai ne kake so ka samu an wani abu wanda bai taka kara karya ba, ka karya addinin ka, ka karya imanin ka, ka hana mutane bin gaskiya. Babu haɗari kamar irin wannan. Kuma wannan abin wato son a rushe gaskiya shi ke kawo ka ga mutane wannan ya kawo wannan abin dun kawai rikici. Farko aka ce ƙungiyar Izala agajinsu ya kamata a haɗe da Jama'atu. No? Inda za a haɗe da Jama'atu, don me muka yi wa'azi? Ai sai mu wadatu da Jama'atu. Ko ba mu wadatu da ita ba, sai aka ce agajin su su haɗe. Muka nemi cewa to in agajin Izala za su haɗe da agaji na Jama'atu Nasrul Islam, ya kamata a ɗebe mata a ciki. Aka ce a ai agaji ba zai yi daɗi ba in ba mata a ciki. No? Kuma yanzu kuma kowani malami, kowani shakiyi, kowani addakari ya ce maka mace za ta je ta yi wa'azi, to ƙarya yayi, kowaye shi a filin duniya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar mana Alkur'ani, ya yi mana wa'azi, ya bar hadisai, ba mu ga irin waɗannan ba. Iyaka abin da Annabi ya ce akan Aisha, ya ce khudhu nisfa dinikum min hadhihi al-humaira, ku karɓi rabin addinin ku daga wajen yar fara. To me ake nufi rabin addini? Shine A yi fatawa daga wajenta. To ita ma da za a je a yi fatawa a wajenta, ku tuna ita fa ummul mu'minina ne. Mutum zai nemi uwarsa. To amma duk da haka ba a yadda ta je ta yi wa'azi ba ko ta yi yawo. In kuma an yadda ta je ta yi yawo, to ana aka samu. To ga maganan Abul Aswad Du'ali, babban sahabi, a lokacin da Aisha ta fito ta zama Busra. Sulaiman lokacin shine sarkin Busra. Yace ma Abul Aswad Du'ali, wannan tawaga wanda yake jagoran Aisha, ni ba zan iya magana da ita ba. Sai Abul Aswad ya fito yace, ya Aisha, me ya kawo ki nan? Tace, na zo ne in gargaɗe ku, in kira ku, ku zo mu haɗa kai mu je mu rama ma mu ɗauki fansa ma Usman, an kashe shi zulman. Sai Abul Aswad Du'ali yace, ya Aisha, fitanki ki bar ɗakin ki ki zo nan, ki bar gidanki ki zo nan, ya fi mutuwan Sayyidina Usman musiba. Yace ba musiban da ya kai ki fito ki zo har nan kina jagoran wasu mazaje. To Aisha fa wacce take ummul mu'minin, ku ji abinda aka faɗa mata. To mu bar wannan. Sahabbai shin ba su yi wa'azi ko ba su da mata? Ana matansu suka je suka yi wa'azi. Wato anan sakafan mu har fahimta addinin mu ya wuce annabi, ya wuce sahabbai, har akwai wasu mata waɗanda za su yawo suna wa'azi, kuma mu ce eh mun yarda da haka, har ma mutum ya bar matansa ta fita ta je. Wannan akwai musiba, wannan akwai hadari. Ba abin da ake nufi har yanzu, wannan ana so a rikita bin sunna. Wato bin sunna ɗin nan a gani sai babu shi tukun tukun a nitsu. Dama an zau ai da ba su tashi suna wa'azin ba, ko sun tashi duk lokacin ba a riƙe gaskiya ba. To waɗannan abubuwa har yanzu ya jama'atar musulmi, wannan musiba ne, wannan haɗari ne in wani musulmi ya kyautata wannan abin. Yana da ban mamaki mu ga irin waɗannan abubuwa na tasowa, amma a ce wai waɗanda suka shirya abin a ce yan izala ne, ba gaskiya ba ne. To kuma har yanzu babu abin da ke gagaran mutane kamar fahimtar gaskiya. Ba yau ba ne ake cewa ai zuwan mutanen Amerika ƙasar Saudi a wannan rikici ba daidai ba ne, tunda faɗa ne na musulmai, me zai shigar da arna a ciki? Har ana bakin ciki tunda rikici ne na musulmai. Suwaye musulman? Rawafil, mutanen Iraki, rawafil ba, rafilawa. Su ɗin nan su shi'an Iran ita faila ce, shi'an su bakar shi'a ita ce rawafil, su ne rawafilawa. To wai waɗannan su ne ake kira musulmai? To in musulmai ne, wani musulmi ne zai faɗa ma ‘yan uwansa musulmai ne sai zai yake su ya ƙwace kasansu? Wanda aka ce musulmi ga ɗan uwansa musulmi haramun alaihi damuhu wa irduhu wa maluhu. To anan me kuke zato ne? Jinin musulmi haram ne ga ɗan uwansa musulmi, haka kuma dukiyarsa, haka mutuncinsa. Amma an ce musulmai ne sun zo sun faɗa ma garin musulmai. To ina son mu fahimci addini sosai anan. Duk wanda ya tashi zai zamo azzalumi, Allah yana iya masa horo da komai abin da ya so. Mu ɗauki misali akan mutanen a Annabi Dawud, suna riƙe da littafin Allah shine Zabura, sun lalace ba su son wa'azi har Annabi Isa ya zo. Annabi Yahaya ya zo yana wa'azi, masu bin Annabi Yahaya suka bi, amma sai suka kashe Annabi Yahaya. Sauran ƴan mutanensa aka zawutar da su.
Nan da nan sai ga wani faris aswad. Farisun aswad shine Bukhtu Nasar, har ne kafiri wanda ya zo ya jusu fil bilad, wanda Allah ya faɗe shi Alkur'ani. Ya zo ya faɗa magari, ya kakkace mutanen nan gaba ɗaya, ya ce shi ba zai bar su ba sai ya ga kogin nan ko rafin nan yana gudu da jini. Sai ya ce wannan wanda aka kashe nan sai ya daina ganin jininsa. An ce jinin Annabi Yahaya ya yi ta tashi, yana ta tashi, yana ta tashi, ya ce a yi ta zuba jini har wannan jinin ya daina. An yayyanka su duka, amma wannan jinin bai daina ba. Shi ko ya ce sai ya daina. Ku duba, kafiri ne farisun aswashun, Allah ya turo shi ya zo ya maganin su, duk da cewa su musulman su masu addini ne. Har yanzu kada ku manta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tashi daga Makka zuwa Madina da shi da Abubakar Siddiq, amma su ɗin nan ba su san hanyar Saharawi ba. Wani kafiri ne ya ce shi zai fidda su hanyar abin nan Saharawi, shine Uraiki. Shi Uraiki ɗin nan kafiri ne. Yanzu a nan sai a ce don me kafirin zai raka annabi da sahabbai? Wannan ba daidai ba ne. Wannan kenan. Don haka ne waɗannan da suke jin su sun shirya sharri, sun sayo makamai, za su zo su buɗe hanyar da za su shiga Makka. Sai Allah ya horar da arna kafirai suka zo suka ce masu ba hanya. Suka rasa yadda za su yi, suka fara surutu kuma. Ana ta maganganun banza, mutanen Amerika su koma, don me za su koma? Su sun tsaya sun ce annan babu yadda za su yi su wuce nan, kuma an yanke masu hanyar tattalin arziki, an yanke masu hanyar samun abinci, an yanke masu hanyar kasuwanci, an yanke masu komai da komai, suka wayi gari a cikin wahala. A yanzu su ce sun fasa, suna jin kunya. Kokari suke so wani ya ce a yi sulhu. To a nan har yanzu ba Allah ya nuna gajiyawan musulmai ba, kaman Allah ne yana ma mutanen Iraki gori, me kuke zato? Su suna alhorma da waɗansu asliha alfattaka, makamai masu abin nan ƙarfi, suna ganin suna da makamai da za su shiga cikin iska su je su kashe mutane. Sai suka ga waɗannan arnan su ne suka sayar masu dama, sun zo sun sauka sun tare wurare, kowane ne yana cikin mask ya rufe kansa daga nan har kasa, ko da za a sake makaman shi a cikin su zai yawo ya harbi ba tare da ya damu ba. Babu yadda za su yi su a tem na harbi. Sun ga an fi su, har makwabtansu ma suka ji tsoro, su ne mutanen Rasha. Mutanen Rasha suna cewa to gashi nan fitinansu ya jawo har waɗannan sun zo sun yi sansani a bayan gidansu. Su ba su yarda cewa mutanen Iraki masu gaskiya ba ne, amma su abin da ya dame su ne ya kawo mutanen Amerika a bayan gidansu. To ya zama kowa a cikin mutanen Rasha suka ce makaman sun fi ƙarfin fada da Iraq, sun fi ƙarfin Iraq, lallai su ake nufi. Don haka ne abin dole a yi sulhu tukum tsakanin Rasha da Amerika tukum.